A dangance da al'amarin bankin ƙasashen AES da ma batun kuɗaɗen AES, al'amura dai na ta kaiwa suna komowa, kiraye-kiraye sun yi nisa, shawarwari sun yi nisa zuwa ga manya-manyan shugabannin ƙasashen AES, Nijar, Mali, Burkina, duba ga irin halin da ake ciki da kuma al'amarin kuɗi ba wai ƙaramin abu ba ne. A don haka 'yan gwagwarmaya ke ci gaba da kiraye-kiraye tare da ba da shawarwari zuwa ga wannan gwamnati, zuwa ga wannan gwamnatoci masu albarka na ƙasashen AES, domin tabbas akwai al'amura da dama a ƙasa akan batun buɗe banki da kuma samar da kuɗaɗe, domin tabbas kuɗaɗen ƙasa suke ɗaga darajar ƙasa, haka zalika darajar kuɗaɗen suke ɗaga darajar ƙasar. Haka zalika idan ba daraja a cikin kuɗaɗe, to don haka babu batun darajar ƙasa. A don haka al'umma, 'yan uwa, 'yan gwagwarmaya ke ci gaba da kiraye-kiraye ga gwamnatocin nan domin a lura a kuma gane ta yadda za a kullo da wannan sha'ani, domin kar a yi gaggawa a cikin wannan batu. Don haka masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, kamar yadda za ku ji wannan bawan Allah shawarwari da kiraye-kiraye da ya ga gwamnati, domin a kula a kuma fahimci inda aka dosa, don gudun ba a fada cikin wani yanayi ba da za a zo a yi dana sani. Don nan zan ce ai sauraro lafiya.
Wato shugabanninmu na AES, muna ƙara ba ku shawara, duk da yake mun san cewa mutane ne ku wanda kuke da ilimi kuma kuke da basira. Kuma da yawa za su dinga ganin idan muna ba da shawara kamar yare ne mu. To amma ku aje magana mu yara ne, ku duba shawara tamu, yarinya ce? Shin shawara nawa muka ɗauka muka ba gwamnatin nan ta ɗauka ta yi aiki da ita, kuma wannan shawara ta fidda mutane zuwa mafita? Magana ce ko da yaro ƙarami ya kawo magana, shin maganar nan tashi a ɗauke ta a ɗora ta akan sikeli, a ga magana ce ta hankali ko magana ce kawo ta yarinta ko ta wauta ko ta rashin hankali. Kun ga wannan bankin da kuka je kuka buɗe? To wallahi ba dai girin girin ba ta yi mai. Ba wai gaugawa kun je kun buɗe banki ba. Muna murna da banki da kuka je kuka buɗe tamu ta AES. Amma magana kuɗi ya zamanta an sa basira da ilimi a ciki. Har idan kuka yarda kuka buɗe wannan bankin, kuka zo kuka ɗauki shawarar mutane da cewa a yi maza a bugo kuɗi, aka zo aka bugo kuɗi ba su da wani valeur, to sai ya zamanta cewa an yi wata tahiya wadda ake ce ma baya ba zani. Kun ga abin da ƙasashen Larabawa suka yi ma Turawan nan? Ɗayan biyu ne, kuna da shawara hanya guda biyu. Idan har kuna son wa'anga kuɗin da za ku bugowa su zo su yi daraja, idan suka yi daraja dole 'yan ƙasar ku su yi kima, su ma su yi daraja. Dole 'yan ƙasar ku, wato kuɗinsu idan suka yi ƙarfi, dole rayuwar mutane ta inganta. Kuna da shawarwari guda biyu, irin yadda Larabawa suka yi ma Turawa. Ya imma arzikinku da za ku ɗiba ku sayar, kamar yadda Rasha ta yi, kamar yadda China ta yi a wasu ɓangarruka, idan za su sai da arziki kamar irin kayayyakinsu da suke buga na kasuwancin duniya, sai su ce sai an nemo kuɗin China, ko kamar yadda Rasha take cewa sai an nemo kuɗin China a sai da wannan. Ya imma shawara ta biyu, ku yi abin da Larabawa suka yi. Shine muna da arzikin ƙasa, man fetur, muna da uranium ne, muna da zinariya ne, muna da lithium ne, kawan Mali samu lithium. Duk abin da za mu saidawa, to ku zamanta cewa wa'annan kuɗin naku, a ce dolar kaza, to égal kuɗin mu kaza. Shine kawai abin da zai zamantowa. Kamar yadda yanzu misali kuɗin Saudiya, sai a ce dolar ɗaya tana da daidai ƙimar riyal 3.5 ko zuwa riyal 4. Kenan kun ga kuɗin an ɗora su akan mizani, kuɗin sun yi nauyi, sun yi daraja. Amma idan aka koma kamar irin lissahin da ake ma Najeriya, a ce dolar ɗaya tana daidai da naira wajen kusan 600 ko 700. To wa'annan kuɗin naku ku tabbatar da cewa ko da kun bugo su, a kun bugo su ne domin ƙasa ta sha wahala. Amma daga cikin wannan hanyoyin guda biyu, Billahi allazi la ilaha illa huwa, idan ba ku bi su ba, idan ba ku bi guda ɗaya ba, to ku tabbatar da cewa wannan gaugawar za ta zo wa ta haifa mana muguwan nawa. Babu abin da yake mai da ƙasa baya kamar a ce yau idan kuɗin ku suka zo suka susuce, suka lalace, to babu abin da zai zo wa ya tarwatsa wannan ƙasai. Amma idan kuka bi wannan hanyoyin wanda Larabawa suka bi da irin waɗanda suka san siyasar duniya, tunda waɗannan mutanen su waɗannan Yahudawan sun san ƴan uwansu Yahuda kamar China da Rasha, sun san me ake ce ma kimar kuɗi. Shi yasa suka ce ma za su hiddo wasu kuɗi wanda kuɗin kimar su tafi dolar, saboda sun san cewa kimar ƙasa ita ce kuɗi. Duk inda kuɗin ku suka zamanto wato an susutar da su, ba su da wani ƙarfi, ba su da wani kima, to ku tabbatar da cewa ƙasar za ta shiga matsala, kuma 'yan ƙasar za su shiga matsala, za su koma almajirai suna ji suna gani. Amma Nijar, kina da uranium zaki saidawa? Eh, to za mu saidawa. Kuɗinmu da muka bugo sabi yanzu za mu saida muku uranium ɗin nan. Dolar yanzu duk guda ɗaya, to kuɗinmu yana daidai da dolar kamar guda biyu ko guda uku. Amma da kaji ana buga wani lissahi, kaji dolar ɗaya an susutar da shi, an susutar da kuɗinmu, a ce duk dola ɗaya a faɗi wani lissahi mai nisa a ce shine abu kaza sefa ɗaya, billahi allazi la ilaha illa huwa, to a ƙarshe wannan ta babu abin da za su zuwa ta haifa mana sai dai bala'i. Muna fatan shugabanninmu wannan abin da za su yi, za su yi shi akan ilimi. Kuma muna kira ga 'yan midiyan mu waɗanda suke da ilimi da basira su fito su ma su wayan ma mutane da kai, kuma su ba gwamnati shawara, domin wannan gwamnatin tamu muna mata kyakkyawan shaida cewa akwai lokacin da in muka yi kururuwa na shawara, wasu abubuwan tana dubawa ta ɗauka. Yawa, wannan shine magana ta gaskiya. Wato na ga gidan wani jarida a ƙasar Faransa da kuma gidan wasu jaridu namu na ƙasashen Afirka sun wallafa wani labari cewa ƙasar Faransa za su maka ƙasar Nijar kotu saboda arzikinsu wanda suka taskance a Nijar na uranium wanda suka aje reserve, sun nemi wannan uranium ɗin sun rasa. Da ma'ana uranium ya yi ɓatan dabo, don haka suna tuhuma ƙasar Nijar da ta swace masa arziki. Wallahi da ko wato wani raina hankali sai bature. Ban taɓa ganin ban mutumin da ya rena ma mutane hankali wato na fitar shakku wallahi kamar wannan turawan. Yanzu ku ƙasar Faransa, yanzu a ƙasar Nijar ne kuke da wani arziki naku wanda kuka aje, wanda kuka zo kuka nema kuka rasa, sannan kuma za ku maka gwamnatin Nijar, za ku maka su a kotu, wato bisa kan a hidda muku haƙƙin ku. Ina aka kai muku arziki? Ku arziki ke gare ku? Ƙasar ku tana da uranium ne? Shekara 60 da kuka yi kuna sata wannan uranium ɗin duk bai ishe ku ba. Yanzu sai kun zo kun ma mutane ƙaryace ƙaryace cewa kuna da wani reserve. A ina ku gane shi? Waye ba ku reserve ɗin? Maƙaryatan banza, maƙaryatan wofi. Kuma ba ku ba ne ko zo kuka kawo falsafa kuka ce uranium, kuka ce in dai ba ta teku ba, ba za a iya taɓa hidda shi ba. Kuka zo kuka juyan ma mutane da hankali, kuka zo kuka ruɗe jahilai, kuka nuna ma duniya cewa uranium ba za a iya fita da shi ta kowace hanya ba, sai dai a fita da shi ta ruwa. Kuka nuna ma mutane falsafa ta cewa wannan uranium ɗin idan aka ce za a ɗauka shi ta jirgin sama, in aka ce za a hita da shi, wannan jirgin yana iya samu matsala, wata matsala tana iya ta'abku wanda za ta zowa ta cutar da jama'a, domin idan abin ya zo ya wani explose, wato za a zo rayuwar mutane za ta zo ta shiga cikin haɗari, saboda za su zo su shaƙi sinadari na uranium. Kuka zo kuma mutane ƙaryace ƙaryace da na falsafa ta ku, saboda kuna so ku juya ma mutane da hankali. To yanzu da aka zo aka nemi wannan uranium ɗin aka rasa, ku zo ku gaya mana ku ta ina aka hita da shi, ta ina? Ai kun ce uranium ɗin ba za a iya fita da shi ta kowace hanya ba, dole sai dai a zo a yi safari da shi wato ta jirgin ruwa. Saboda me? Saboda kun kafa wasu kamfaninnika naku wanda kuke son ku azurta su. Saboda idan kuka kafa kamfani na jiragen ruwa, dole idan aka zo za a ɗauka wannan uranium ɗin, dole a zo a yi lissahi, wato kuɗaɗen jirage da suka zo suka yi safari, a cire kaza, a cire kaza. Saboda wannan duk cuta ce wadda kuka zo kuka tsara, wadda za ku zuwa ku ciyata mutane, ku zo ku talautar da mutane. Alhali ba uranium ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, in akwai abin da ya uranium nauyi, babu abin da ba a iya ɗaga da shi a fitar shi ta jirgin sama. Duk nauyin uranium ya kai ruwa ne? Ba nan muka zo a ƙasar Nijar ba aka kama 'yan China suna swatar ruwa, ruwa wannan na sha na ƙasar Nijar, suna safarin shi suna kaiwa China ba? Ta jirgin ruwa aka dinga safarin shi, ba ta jirgin sama aka dinga sata wannan ruwan ba.
Duk kayan yaƙi da ake ɗauka, nukiliya da ake ɗauka ta jirgin sama, duk ba zamanto matsala ba, saboda kawai kun kafa wani kamfanin naka naku wanda kuke son ku zo ku zalunci mutane dare da rana. Shi za ku zo ku nuna mutane wai ba yanda za a yi fita da Iranian wai ta jirgin sama. Ku zo kuka yi falsafa ta ƙarya saboda kun gina wasu kamfaninnika wanda kuke ƙoƙarin ku wawashe ma mutane arziki, kun ɗauki mutane jahilai ba su san abin da suke ba. To wala kamar yadda muke faɗa muku, kun ga an ga sojojin, idan ku ga ba su yi aiki ba, su ne kawai ba su yi niyyar aiki ba a karan kansu. Amma billahi lazi la ilaha illa huwa, wa'an ga sojojin yanda suke da ilimi, suke su ma 'yan falsafa na siyasa ta duniya na tashi hankali, wallahi ko Turai aka haɗe da Amerika aka ba su, wallahi wannan sojojin suna isa su ja su. Shi yasa kusan kullum abin da muke faɗi a wannan tafiye, a yaya za a yi a yi adalci kawai, a yi gaskiya, shine kawai a ji tausayin talakawa, kuma gwamnatin nan ta gane cewa ba kowa yake tare da ita ba illa baicin wato talakawa. Shi yasa duk shugabanni, hatta Turawa yau da kuka ga cewa al'ummarsu tana son su, wallahi sai da suka cika wannan al'ummar tasu da adalci. Sun yarda su je su sato dukiya da ƙasashen Afirka, a kashe na kashewa, amma su zo su raye al'ummarsu saboda suna son su mulke su, sai su masa adalci. Yau da ba adalci suke musu ba, wallahi wannan Turawan ba za su taɓa farin jini ba a wajen al'ummarsu. Amma adalci da gaskiya da ake yi shi yasa suka yi farin jini. Shi yasa wannan ƙungiyoyin namu na AES babu abin da zai sa su yi farin jini a wajen talakawa, ƙasa ta so su, 'yan ƙasa so su, duniya ta so su, sai sun tabbatar da adalci da gaskiya. Adalci da gaskiya shi kaɗai ne zai sa a zauna lahiya. Wannan ƙa'ida ce Allah ya sa ma kanshi cewa wato ya hana zalunci kuma ya hana kowa ya zalunci. Kuma duk mutanen da kuke zuwa kuke musu adalci, kuke kula da rayuwarsu, karatunsu, ko abin da ya shayi harkar abinci, tsaron su, tsaron lafiyarsu, tsaron dukiyarsu, ko ba su darajar su na su 'yan ƙasa ne, su ma suna da cewa to za ku yi kima a wajen wa'annan mutanen, wa'annan mutanen za su so ku ba tare da an je ana wani jefa ƙuri'a ba. Ai da kun ji ana cewa a jefa ƙuri'a ta ɓaci. Akwai shugaban da wallahi kai baka isa ma ka zauna da kai da shi ka ce za ka yin takara ba, saboda kai da kanka san cewa za ka kashe kuɗin ka ne ka yi asara a banza. Matuƙar akwai gaskiya, matuƙar akwai adalci. Muna fatan Ubangiji Allah ka taimaki wannan shugabannin namu.
To wannan kenan bayanan ɗan gwagwarmaya kenan akan batutuwa da dama kamar yadda kuka ji, kama daga abin da ya shafi buɗe bankin ƙasashen AES da kuma batun kuɗaɗe wanda yanzu a kansu ake ta sukuwa ana zamiya, domin tabbas batun kuɗi ba batu ne na wasa ba. Kamar yadda ko cikin wannan kafa ta mai albarka mun kawo muku tattaunawa da Elhaj Bubakar tare da Muhammad Ataka cikin shirin Filin Tokaji, wanda za ku tabbatar da cewa batun kuɗi ba batun wasa ba ne, batu ne da za a yi tsantseni, a yi taka tsantsan, babu gaggawa a cikin al'amarin, kamar yadda wannan bawan Allah shi ma ya zayyana, domin tabbas ana da buƙatar kuɗaɗen nan su daraja, ana da buƙatar a sa hannu, a sa idanu, a sa dukkan wani abu da ya kamata a sa domin tabbatar da an samu ingancin wa'annan kuɗaɗe, domin zuwansu da daraja shi zai ɗaga darajar ƙasashen na AES. Akasin haka kuma sai dai la haula. Amma dai batutuwa da dama na ci gaba da kewayawa a kafafen sada zumunta, al'umma jiran kuɗi kawai suke yi. Bacin batun kuɗi ba batu ne na gaggawa ba, ba batu ne na wasa ba, batu ne da za a yi aiki da hankali, ba ce face rashin aiki da hankalin zai zamto an haihu ba ido. Don haka dai za mu ci gaba da tarawa da rakawa domin ganin yadda al'amarin zai kasance. Jama'a, sai a ci gaba da tayawa da addu'a, domin tabbas batun kuɗi batu ne babba, batu ne gagarumi wanda zai kawo ruɗani a cikin ƙasashen duniya, wanda zai haifar wa da ƙasar Faransa koma baya mai yawa tare da makwabtan ƙasashe wanda ba sa kishin ci gaban ƙasashen Afirka. Al'amarin zai zamto musu ba wai. Don haka sai an tayi tsaye, an taya da addu'a domin ganin al'amuran sun wanzu. Masu sauraro, da wannan zan so in ji comment ɗinku, tsokacinku ko wani hoto cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar Mu TV. Da wannan zan ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar.